Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko, kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. So a gurguje, abu na farko da nake son fara muku bayani shine kun ga bidiyo na na baya, inda alhamdulillah cikin VIP ɗina mun fara samun kuɗaɗe sosai da sosai akan sabon strategy inda na bullo da shi, wanda zai rinka ba mu kuɗi sosai da sosai a market. So ga duk wanda yake da sha'awa, muna da signal group, akwai na 30K, akwai na 20K, akwai kuma na 50K. So na 50K ɗin nan shine zaka biya, shine mentorship, zaka samu signal na 2 months already. Sannan kuma zan ci gaba da bibiyan kan ga cewa ka iya trading, kai ma ka iya yi da kanka, ka iya analysis, ka iya kai trading tare da kanka, lifetime ne. Sai dai kuma shi signal din bayan wata 2 za ka yi ka ringa biya, saboda ba da signal din shi yake sa ku ƙara fahimtar dalilin da ya sa abin da na koya muku a technical analysis, na koya muku yadda za ku gabatar da market din, za ku yi ku samu entry a market. Wannan 30,000 shi kuma membership ne, kamar baka taɓa sanin forex ba, so kuma kana so ka ringa amfani da signal ka ringa samun kuɗi. So za su taimake ka idan ka biya 30,000 in zan saka a wani group wanda za ka samu bidiyoyinmu waɗanda suke bayani akan menene forex ɗin ma, ta ya za ka tafiyar da harkokinka na forex, ta ya za ka yi amfani da wannan signal da muke bayarwa da komai da komai. Wato shine wannan na 30,000 ɗin. Sannan na 20,000 ɗin kuma only signal ne. Shi wannan na 30,000 ɗin nan, bayan ka biya, every month ana ma za a ma discount na wato ainihin signal. Instead of ka ringa biyan 20K, za ka ringa biyan 15K ne, da waɗanda suke waɗannan na 50K ɗin ma su ringa biyan 15K. But ku sani cewa ya danganta daga yanayin upgrade ɗin da muka samu. Idan muka yi upgrade ɗin abubuwan mu muka samu wannan, ba wai yana nufi lalle cewa 15K ɗin za ta zauna ba ne, a'a. For now zan yi ƙoƙarin ga cewa ka yi growing daga account ɗinka, let's say kana da $100 ne, ka mai da shi zuwa 1000 US dollars a tare da kana biyan 15,000 ɗin nan na wato at least ba san ba zai wuce ma kana da $100 ba, ba zai wuce abin da zai wuce na wato in 2 months ba, account ɗinka ka yi growing ɗin shi to another big account. So shi kuma wannan na 20K ɗin only signal ne, ka iya trading kai kawai, dama baka samun consistency ne, baka samun wato samun entry a market wanda yake baka kuɗi, sai ka biya 20K ɗin wanda zamu rinka baka minimum from 1 to 4 signal daily. So our target is always every month mu samu 1000 pips kamar yadda na yi bayani, or more, ko kuma fiye da 1000 pips. So in ka tsaya kai lissafi 1000 pips, idan kana using da wannan $100, at least za ka yi doubling din wannan $100 ɗin nan taka ta zama guda biyu. So ina fata an fahimta. So haka amfanin wato shiga signal ɗinmu, wanda kuma mun yi alkawarin cewa duk wanda ya biya 20,000 ɗin nan ya shiga signal ɗinmu bai samu profit ba na akalla 2 weeks, za mu mai full refund ɗin kuɗin shi ba tare da ya asara mai yawa ba. Saboda na tabbatar cewa idan kana using 0.01, at least from our signal kana sa 5, kana using 5, okay, sorry, kana using $5 ne per, saboda 50 pips to 49 pips zuwa $4 ne risk ɗinka. So kun gani, idan ma a ce baka samu, at least idan na mai dama da 20,000 ɗin naka, already ka riga ka samu abin da zai rage ma raɗaɗin wato abin nan, because of I'm 100% sure abin da zan baka ma you will bless it. Sannan kuma zaka zo kana cewa ka gode, ka gode sosai da sosai, saboda na san cikin abin da bai wuce na kankanin lokaci ba, a ranar ma wasu da suka bibiya sun mai da kuɗaɗen su. So mutane muna nan tare da su waɗanda suke sun abin nan. So wannan shine abin da nake so ne muku bayani. Apart from wato Exness da nake baku a koda yaushe, akwai Hot Forex. Hot Forex su ma suna da kyau sosai da sosai, but the Exness a nan Nigeria ba mu da kaman wato Hot Forex when it comes to market execution. Sannan kuma broker ne wanda is globally is well regulated, kuma ko ina da ko ina an san wannan broker din. Broker ne wanda za ka sanya kuɗinka baka da haufi a kan shi, komai da kake da buƙata za a ma. Kamar yau na yi guiding din wani tun daga opening din account, bai taɓa sanin me trading ba. Na yi guiding din shi tun daga opening account, ya buɗe account, ya yi verification, ya yi komai da komai intact, komai ya sa kuɗin shi, kuma zai fara trading da yardar Allah tare da mu. So haka ne, idan ka zo wajen registration, idan farko ka buɗe aka baka link, in ka duba description na wato wajen comment section na wannan bidiyon nawa, za ga akwai waɗansu description na sa link na wato wannan Hot Forex ɗin. Idan ka yi, sai ka buɗe account, sai ka yi register tare da su.
Idan ka yi register a nan wajajen, zaka zo ka sa region ɗinka. Kun san we are from Nigeria, kowa zai zo ya sa Nigeria. A nan zaka sa email address ɗinka da kake da amfani da shi. Nan zaka zo ka sa password ɗinka da kake bukata. Bayan ka sa password ɗinka da kake bukata, zaka yi agree, zaka yi register ɗin shi. So a nan wajajen already idan ka sa link ɗin nan na wannan, zai zo ma da wasu 'yan code, sai ka yi amfani da su domin ka rinka samun percentage na discount da yanda nake yin trading a wato bangarorin su. So abin da yake faruwa shine, idan percentage ɗin mai yawa, idan na zo yin copy trading, already zaka riga shiga system ɗina, wanda a ƙarshe zan iya fito da system na copy trading tare da wannan company ɗin, wanda za mu sanya kuɗin mu mu ringa amfani da shi a kai tsaye ta ɓangaren wato copy trading. So ba tare da ɓata lokaci ba, ni ina da account da waɗannan mutanen. All you have to do, bayan kana da account ka buɗe, farko za su tura ma information ɗinka da komai da komai, duk da yanayin da ake register na broker, you know it. Duk wani wanda ma shi yasa a kodayaushe abu ne mai matuƙar muhimmanci mutane su fahimci yadda ake amfani da wato cika form a online. Cika form a online shine ka sa email address ɗinka. Email address shine wanda you can access it. Kamar mutum kana da Android, ka san kafin ka fara shiga Play Store ka rinka ɗauko applications, kana waye da waye, sai kana da email address. So za ka yi amfani da wannan email address ɗin wajen ganin cewa ka sanya account ɗinka ya zama cikin wato verification. So bayan ka kula ka buɗe account ɗinka, idan ka zo can ƙasa wajen settings, za ga akwai inda aka sa verified. Wajen verification akwai inda za ka sa BVN ɗinka, akwai inda kuma za su tambaye ka sa valid ID card. So valid ID card ɗin, mutane da dama suna samun wato mistake akan yadda za su sanya valid ID card ɗinsu, which is very important. Yanzu in koya muku valid ID card ɗin da ake bukata shine kamar a ce driver's license ɗinka, zai zama da cewa plastic one ɗin nan ne, wannan plastic ɗin da suke bayarwa. Sannan national ID card, kun san cewa yanzu ana yi wannan plastic wanda in ka je in ka yi national ID card ɗinka, zai zama da cewa already kana da wato wannan plastic ɗin. Za a ma print out ɗin shi, za a mai da shi plastic, zai yi amfani shi ma a nan wajajen. Ko da ba ma wannan na paper ne ma, a nan zai yi amfani, saboda Hot Forex suna da branch a Nigeria, so suna iya ansan kowane kalan ID card idan ka samu su, muddin dai na Nigeria ne za su yi amfani da shi. Sai voters card. Voters card ma is good, za ka sa. Amma sannan kuma wajen cika form din, wajen sanya suna, ka tabbata in za ka sanya suna na wajen cika form ɗin nan naka, ya zama na cewa sunan da za ka sanya daidai yake da na jikin voters card ɗinka, sannan date of birth ɗinka daidai yake da na jikin voters card ɗinka. Akwai abin da muke kira da bank statement. Bank statement shine wato abu ne wanda banki take ba wa mutane bayan duk every after one month za ta accumulating din dukkanin transaction da ka gabatar da ita. Idan akwai bashi akan account ɗinka, you will know. Idan ka yi transaction da ya kai daga ₦1 ₦1000, so ko kuma daga ₦1 zuwa miliyan 1000, ko kuma daga ₦1 zuwa miliyan 1, duk dai za ta sanya ma shi a matsayin wannan abin. Sannan kuma ita ma print out ɗin shi. Wasu sukan zo da address, wani kuma baya zuwa da address. So in naka bai zo da address ba, I request you, idan kana amfani da GT Bank ne, akwai GT Bank mobile application da suke iya ka shiga cikin su kai print out ɗin abinka. Idan ya fito, kai screenshot, ko kuma a'a, kai download din shi ya shigo kan wayanka a matsayin PDF. Idan ya zo a matsayin PDF, za ka yi kai musu submitting din shi domin ganin cewa account ɗinka is verified. So waɗannan matakai dole ne sai ka bi da su daki daki sannan za ka yi zama kai KYC din su. Ma'anar KYC shine know your customer. So duk kowane broker, they have to know you kafin ka fara investing tare da su, saboda ba san source ɗin kuɗin ka ba. Kada ka je ka ɗauko masa kuɗin sata ko kuma kuɗin da ya haramta, ya zama da cewa ya zama musu matsala ga company ɗin gaba ɗaya. Shi yasa ake yin KYC. KYC shi ne kada ka je ka sanya wani a cikin matsala, ko kuma ka je ka sace ma wani kuɗi ka zo ka sanya a broker. Kun ga kamar yanzu wani zai amfani da katin wani ya sanya kuɗi a cikin broker, which is very very prohibited. Ba za ma su yadda da wannan abun ba. Ba za ka zo ka sanya kuɗi domin ya zama da cewa wai ka zo ka sanya wannan kuɗin domin ka ringa yin trading tare da wannan broker ba. Is very very prohibited. Ba sa yadda da wannan abun. So dole ne ya zama da cewa ka bi daki, ka bi kan tsari, ka bi daidai, sannan zai zama da cewa sun yi verifying ɗinka, ka zama cikakken trader wanda zai iya trading tare da wannan company din. Ta yadda za ka zama cikakken trader wanda zai trade tare da su shine you have to be legit, you have to be accurate, you have to know what you are doing. Sannan kuma ya zama da cewa baka da wani criminal offense a tare da kai wanda yake ya tarnishing din image ɗinka, wanda yake kowa ya san ka da shi, wanda yake kai ɗan ta'adda ne, ko kuma a'a, wani abu ne wanda duk wanda Najeriya ta yi tagging ɗinka tana neman ka, ko kuma ana wannan. So shi yasa you have to be good always. Ya kamata ku zama mutane na gari, saboda wannan waje shine waje na sana'a. Kamar yadda kuka sani, na sha muku bayani, forex trading waje ne wanda za ka yi sana'a, wanda kamar yadda kake yin day to day transaction ɗinka, zaka je kasuwa, ka shiga kasuwa, ka je ka samu kuɗinka. Bayan ka je kasuwa ka samu kuɗinka, zaka zauna ka kashe, zaka zauna ka yi budget ɗinka, zaka zauna ka yi wannan abun sa. So amma kuma abin da yake faruwa shine a forex trading, kamar yadda kuke na muku bayani, kasuwa ba za ka shige ta baka da ko sisi ba idan kana so ka zama mai kuɗi, ko kuma ya kamata ka fara da ɗan ƙaramin kuɗi ko yaya ne dai ya zama da cewa nan. Wasu sukan shigo forex su fara da Kuɗin da ya kai naira miliyan 1, wasu naira miliyan 5, wasu miliyan 10, wasu naira 500,000, wasu naira 100,000 ma, wasu ma 50,000. So ya danganta daga yanayin ƙarfinka. Ko yaya ka shigo da shi forex, it determines how much za ka iya ka samu a cikin forex. Akwai abin da muke kira da leverage. Leverage ɗin nan na faɗa muku cewa idan ka zo da kuɗi kaɗan, su brokers ɗinka, they will lend you a money to trade with it, amma kuma based on your own money. Zai zama da cewa kuɗinka ne da kake amfani da su, za a yi multiplying ɗinsu ne su karu, saboda mai kamfanin headquarter na broker suka cewa kana da kuɗi mai yawa da kake amfani da shi wajen aiwatar da transaction ɗinka. So a nan gabar ne mutane da dama sukan ce haramu ne, wanda kuma na yi bayani a bidiyoyi na na baya domin in nuna muku yadda abubuwan suke tafiya waɗanda za a gane. Saboda idan ka samu kuɗi da broker ɗin nan, ba sa cewa ku raba riba tare da su. They give you the money, ba ruwansu da ku raba riba. Is your own benefit, ba wai benefit ɗinsu bane, is your own benefit at last. Su kai kake da wannan abun. So Hot Forex, I recommend it for you guys. Za ku iya zuwa ku buɗe account tare da su, ku yi komai da komai. Sannan in akwai wani bonuses, insha Allah, bayan kun buɗe account kun yi verification ɗinku, you should contact me, sai na duba an gani in akwai bonus ɗin da account ɗinka zai iya hawa kan shi, sai ka yi amfani da shi. So nan wajen buɗe account, mutane da dama sukan tambaye ni wanne ya su duba. Akwai premium account, wato P ɗin, akwai kuma zero spread account, akwai kuma wato micro account da sauransu. So abin da nake so in faɗa muku shine idan zaka sanya kuɗin da ya kai $100, wanda ya kai $100, kai amfani da zero spread account, saboda mai zero spread, they would only charge you commission. Sannan kuma akwai wajen da aka rubuta swap free, ka kunna swap free, zama account ɗinka is Islamic account, baka da wani haufi ko wani abu nan tare da shi. Ina fata an fahimta. Sannan premium account shi kuma na manya ne waɗanda suke da ɗan kuɗaɗe masu ɗan yawa, daga $2,000, $1,000 da sauransu ne da za su yi su trading tare da su, saboda akan rage musu abin da muke kira da spread ɗinsu. Instead of idan sun yi order a nan ta tashi a wato can sama, sai ta tashi a daidai wajen nan, ya zama da cewa an rage musu spread saboda sun zo da kuɗi mai yawa. Kuma brokers sun tabbatar da cewa wannan kuɗin da ka zo da shi, dole za ka sa lot size mai ɗan ƙarfi kai trading da shi, unlike wanda ya zo da $100. So shine dan da yasa sukan ce to tunda kana sa lot size, su ma suna samun commission da kai. Let's say ka sa one standard lot size, za su caje ka $6. To $6 is a reasonable amount of money to them, wanda idan ka sa su ɗaya kai wannan trading din, wato za su ɗauki wannan $6 din a matsayin commission nasu, kuma anything profit da ka samu apart from $6 is your own money. So ya danganta da ganin analysis ɗinka da komai da komai naka, wanda zai tabbatar masa da cewa ka iya wannan abun, ka san me kake. So wannan shine takaitaccen bayani akan brokers. Kamar yadda kuka sani cewa kowane broker yana da terms and conditions nashi da yadda yake gabatar da harkokin shi da kuma yanayin yadda abubuwan shi suke tafiya. So kamar yadda kuka sani, Hot Forex, idan muka taba shi baki ɗaya, idan muka zo muka duba su, suna da official partner da PSG. In ka duba PSG, in kai ma abocin kallon ƙwallo ne, ba kamar ni ba, ni bana kallon ƙwallo, but I'm very sure idan kuna kallon PSG za ku ran gani akwai hoton logo na Hot Forex a tattare da wato jersey ɗinsu. Za ku ga wani lokacin sun sa mai jersey mai logon Hot Forex, saboda Hot Forex dole suna biyan su company din. Saboda me yasa suke amfani da partner ɗin? Saboda su zama well known akan kowa da kowa, ya zama kowa ya aminta da su. So the moment kai ka yarda da PSG, wato a kamfanin football ɗin nan, definitely zaka ba waɗannan mutane 100% assurance cewa ka yarda da su, saboda sai da akwai connection tsakaninsu da waɗannan, sannan su kuma waɗannan za su ba waɗannan yadda har su yadda su zama partner ɗinsu. Kun gane? So any problem idan aka samu dangane da waɗannan mutane, you can hit over, ka je ka complain a nan, sun they will get back to your complaint. So wannan shine amfani da wato brokers su zama yana sanar da official partner a kansu. So kamar yadda kuka sani, a nan waya za ku ga cewa akwai inda aka sa claim bonus. So 20% top up bonus, ko nawa ka sa za su iya baka top up bonus na wato 20% ɗin kuɗin da ka sa. Let's say kamar ka sa $100, they will automatically give you $20 to trade with the money. So kun gane? Akan kuma instrument da ake trading a cikin Hot Forex, akwai 350 3500 trading instrument. So trading instrument su ne irin su kowane kalan instrument, irin su Nasdaq, meye da meye da duk sauransu dai da abubuwa, stocks da 100 1200 market, one wallet, multiple accounts. So kun gane, wannan shine dashboard ɗin da idan ka shigo cikin MetaTrader 4 ɗinsu za ka rinka tarar da shi wato a cikin wato wayoyinku. Let's say Android ne, wannan logo ne na iPhone. So haka ni dai iPhone ɗina yake nuna min wannan market ne. A wajen menu ɗin idan kuka shigo, idan kuka yi amfani da wayoyinku na Android, zai shigar da ku zuwa wajen da za ku yi aiwatar da wato verification naku a cikin kankanin lokaci. So this is it about wato Hot Forex. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe na kan yi muku tuni da cewa ku yi subscribe na wannan channel ɗin saboda samun waɗansu content ɗin da mu kuma wayan muku da kai akan dukkan waɗannan abubuwa da suka danganci wato forex trading da komai da komai da yadda Allah. So insha Allah wannan bidiyon namu zai dakata. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da wannan ke cewa sai an jima on trading, happy trading. Sai na gan ku a cikin VIP ɗinmu domin mu zo mu samu kuɗi gabaki ɗaya mu. Boom, bye bye.